Ɗaliban ilimi waɗanda suke neman ilimi, to ga wasiya. Yace thumma inni musika ya talibal ilmi bi ikhlasin niyyati fi talabihi. Kai mai neman ilimi, ina maka wasiya, ka nemi iliminka dan Allah, ka tsarkake niyyarka wajen neman iliminka. Sannan wa ijhadin nafsi ala al'amali bi mujabihi, sannan ka tsaya ka yi aiki tuƙuru da abin da ka samu na iliminka. Ka tsarkake niyya wajen neman sa, sannan in Allah ya baka kuma ka yi aiki tuƙuru da iliminka. Fa innal ilma shajara, shi ilimi bishiya itaciya ce, wal amala thamara, aikin da zaka yi kuma shine ƴaƴan itatuwa. Walaysa yu'addu aliman man lam yakun bi ilmihi amilan, duk wanda baya aiki da iliminsa to ba malami ba ne. Yace wa qila al ilmu walidun wal amalu maulud. Ilimi shine mahaifin, abin da zai haifa shine aikin. Wal ilmu ma'a al amal wal riwayatu ma'a ad diraya. Ilimi tare da aiki suke tafiya, sannan al'amal abin al-riwaya tare da ad-diraya suke tafiya, riwaya tare da fahimta, abin da ka rawaito kuma ka fahimci abin da ka rawaito. Yace fala ta'nas bil amali ma dumta mustawhishan min al-ilmi, wala ta'nas bil ilmi ma kunta muqassiran fil amali. Ba ta yadda za a yi kai aikin da zai ɗebe maka kewa, ya raba ka da tsoro da firgici, matuƙar dai ka rasa ilimi. Saboda haka kana rayuwa cikin firgici na rashin ilimi, kana rayuwa cikin tsoro na rashin ilimi, to ba za ka taɓa samun aikin da zai fitar maka, zai fitar da kai daga cikin kewa ba. Sannan shi ma ilimin ba zai zama ya saman maka da kewa ba, matuƙar ya zanto kana da gajiyawa da kasawa wajen aiki da shi. Walakin ijma' bainahuma, ka haɗa tsakanin ilimi da aiki da shi. Wa in qalla nasibuka minhuma, ko da kaɗan kaɗan ka samu, ka samu ilimi kaɗan ka yi aiki kaɗan, ya fi a ce ka samu ilimi da yawa baka da aiki. Gara ka samu ilimin kaɗan aikin kaɗan. Wa ma shay'un ad'afu min alimin taraka an-nasu ilmahu li fasadi tariqatihi. Ba abu mai ciwo, abu na damuwa kamar a ce ga malami saboda lalacewarsa mutane sun yi watsi da iliminsa. Da shine abin da yake faruwa. Ga mutum yana da ilimi, amma saboda rashin kyan halayyarsa da ɗabi'arsa da rashin tsoron Allahnsa ya sa mutane ma ba su amfanuwa da iliminsa. Ko ya faɗa ma zan su ƙarya yake, ba su ma saurare shi ba. Wani da an kawo karatun shi ma sai ya kashe, ba san ya ji shi. Kai wannan mu zai gaya wa Allah, ba shi ne kaza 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 kaza, ba shi ke kaza kaza ba. Wasu ma su ce ba da shi muke kaza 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 ba, shi zai gaya mana Allah, sai su kashe. Ba su amfana da iliminsa ba, ko da ko yana da ilimin. To ya ce babu abin da yake da muni irin wannan. Wa jahilin akhadha an-nasu bi jahlihi li nazarihim ila ibadati. Abu mai muni mara kyan gani ga jahili saboda yawan ibadarsa mutane su ɗauke shi malami. An su gan shi da rawani da carbi, kullum yana sahun gaba, yana azumi, yana salati, yana istighfari, sai a ɗauka malami ne. Sai ga an ji ana masa tambaya, ana masa fatawa, kuma shi saboda ganganci sai riƙa ba da ansa. Mutane sun ruɗu da yanayinsa, zahirinsa, shi kuma bai ji tsoron Allah ba. Wal qalilu ma'a.